Manufa. Kun san rashin manufa tana daga cikin abin da yake sa ɗan adam rayuwar shi ta zamanto a sukurkuce, ya rasa inda ya dosa. Duk abin da zaki, in baki da manufa a kai, to ba lalle wannan abin ya haifar da ɗa mai ido. Kuma zaki sauka daga kan gwadabe kwata-kwata, zaki zama baki da ƙa'ida da doka da haske da kike bi, kawai lalibe kike yi, hauma hauma kike. Aure ibada ne, aure bautar Allah Maɗaukakin sarki ne, ba bautar wani ba. In kika ɗauke shi a matsayin ibada, to dama aiki an samar da ke ne a ban ƙasa don ki ibada. Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba face sai dan su bauta mu. Duk wani abu da addini ya zo da shi, aka ce ki yi, kika yi, aka ce ki bari, kika bari, awa kike yi ne wannan? A addinin nan kike yi, neman yardar Allah Maɗaukakin sarki kike. Sanda kika ɗauki al'amarin addini kika mai da shi al'ada, za ki samu matsaloli da yawa. Sanda kika ɗauki al'ada kike so ki mayar da ita addini, to kin yi wa lamarin addini shishigi. Kowanne abu yana mahallinsa. Aure ibada ne, ba wai kawai shikenan na taso, na girma, na kai shekarun munzalin aure, kawai za a min aure ba, ba tare da jin cewa wannan auren neman yardar Allah zaki tafi a ciki ba, ba tare da jin cewa wannan auren hanyar aljanna ce nake bi ba. Kun san wallahi wanda ta samu manufa a yin aurenta, ta ɗora shi akan cewa neman yardar Allah take yi, tana samun sauƙi da jin daɗi a cikin rayuwa fiye da wadda take yin sa hakan. Wadda ta ɗauka ibada ce, ta yadda cewa duk abin da take yi a cikin auren nan, in ta yi na daidai, akan lada take. Ta yadda cewa duk wahala da ƙalubalen da yake cikin aure, ai hanyar aljanna ce, ba ta samuwa cikin sauƙi. Shi sa sai a sha kuka, a yarfe gumi, kuma a ce Allah ka duba, Allah ka tausaya, Allah ka kama fita, kuma Allah ya kawo ɗin. Sanda kika kiyaye dokokin Allah, wannan karki ɗauka kina tafiya.